إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا 20 daidai ko ga watan Jumada al'ula shekara ta 1447 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 11 ga watan 11 shekara ta 2025. Muna cikin littafin Jami'ul Imam Tirmizi, sannan muna cikin Abawabul Jana'izi ar Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sannan muna cikin babi na 23 ko shine baba ma ja fi karahiyatin nauhi, babin da ya zo akan haramcin kuka na ihu. An gane, yayin da Allah ya jira mutum da masifa ya rinka ihu, ya rinka kuka na ihu. To a nan muke, an gane ko, mun fara mun yi hadisi na farko a babin, za mu shiga hadisi na biyu a babin, haka ne shine na tsaya, sai yau za mu dora. An gane, malam ya ce haddasana Mahmud bin Gailana. A nan malam yake mana ishara, an gane ko, shi babban malami kenan Muhammad al-Itubi, ya ce godiya ta tabbata ga Allah, wannan inda za mu tashi shine hadisi na 1000 daidai a cikin wannan littafi Jami'ul Imam Tirmidhi. Ya ce yau za mu haɗa hadisi na 1000 daidai. Ya ce ni ma na gode wa Allah bihamdillahi ta'ala wa mannihi wa karamihi. Ya ce domin da godiyar Allah da falalarsa da karamcinsa, ya ce yau na cika sharhin hadisi 1000 a cikin littafin Jami'u na Abi Isa a Tirmidhi. Ya ce ranar Juma'a na hada, rana ce mai albarka mala. Ya ce bayan kuma sallar la'asar ne na hada mala. An gane, ya ce 4 ga watan Muharram shekara ta 1435. Ya ce tsakanin farawa daga sanda na fara wannan sharhi da gama shi, ya ce gwargwadon shekara 2 da kwana 18. Haka ya ce shekara 2 ya ɗauka da kwana 18 malam shi ne ya haɗa ainihin sharhin wato hadisi 1000. Wannan shi ne jizi'i na 14 a cikin littafin da ya fara. Ya ce wannan falala Allah ce a gare ni. Ya ce ina roƙon Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya mun baiwa ƙarasa littafin nan malam irin yadda Ubangiji yake so, ba tare da na ƙosa ba, ba tare da na gaza ba, domin innahu waliyyu zalika wal qadiru alaihi. Mu ma muna roƙon Allah haka ya ba mu daman mu ƙarasa sharhin wannan littafi. Yau dai malam ya ce zan haɗa sharhi na ainihin 1000 daidai tun da muka fara. Mu kuma za mu wajen shekara 2 ko 3 ba ko mu ma wajen shekara 3 muka ko 4 ma ko malam muna ta tayi, shekara 5 kaji shi a shekara 2 malam Allah ya haɗa mar shekara 2 kaji shi Allah ya haɗa mar sharhin nan. Mu ko kaga muna ta gwagwarmaya muna ta tayi shekara nawa malam? 5. La ilaha illallah ga wata 3, shi kuma ya ce shekara 2 da kwana 18 malam ya haɗa littafin nan. Malam yadda suke faɗar irin karama malam da falalar da Allah ya malamin nan ba dare ba rana a cikin sharhi yake, a cikin karatu yake, duk inda ka gan shi a mazaunin da yake a cikin karatu yake malam, a cikin sharhi yake dare da rana malam. Domin ka ji fa sharhi hadisi 1000 a shekara 2 ya mai sharhi da kwana 18. Malam ka san akwai bala muku kana ganin da muke takwa ma gaji an shekara 5. Eh, kaga mu fa bi muke, ba fa yin sharhin muke, mu fasara muke kuma tare da ɗauke wasu abubuwan tili malam tili. Dan da ina bin sharhin 100 bisa 100, 100 bisa 100, ainihin imanin yanzu da malam gaskiya da yanzu ba mu kawo dubun nan ba. Allah wallahi akwai abubuwa da yawa da yawa, kuma wallahi wasu abubuwan suna da fa'ida. Kawai dai abin da sana nake ɗaukewa saboda lokutan mu kalilan ne mu, an gane. Sannan ina tsoron mutuwa, nan da nan a mutu ma ni ba mu dan kai wani abin da nake so a kai ba. Allah ya sani wallahi da wannan ma sai yasa rinka bi ɗaya nan ɗaya ɗaya haka, an gane, 100 bisa 100 ɗin nan a rinka bin diddigi. Kawai ɗan sharhin nake ɗaukowa fi, an gane. Za ga wani sa'in ina ɗan shiga, akwai wanda taɓa zuwa ya ce malam dan Allah rinka karatun nan su nan da nan ai sauri. Ya taɓa zuwa ya sama ya ce malam kullum sai ai hadisi ɗaya hadisi biyu, ko haka ya ce hadisi ɗaya hadisi biyu a rinka ɗan bi sha Allah da annabi ɗaya bayan ɗaya, da yanzu ko 500 ma na jin mini. Haka dai nake ɗan bi fi da gaggawa ma za ga wani sa'in na fasarawa. Ya Allah ka datar da mu, ya Allah ka taimake mu, Allah ya sa za mu haɗa. In ba mu haɗa ba Allah yana da bayi tili.
Za su zo su haɗa haka alƙawarin Allah yake. Ba inda ya ce sai da kai za a cika, babu.
Ni ma daga cikin mutum akwai wanda ya taɓa mun ƙorafi.
Ka ji ko? Ka ji ko?
Ya ce me zai hana a same ka da Allah?
Ka ji ko?
Ya ƙwalƙwalan nan ta yawa.
Ta yi yawa, ka ji ba, ka ji ba. Wai ƙwalƙwalan nan ta yawa da ake yi, wanda wallahi al'azimu malam sau tari fensiri nake sawa. Dan ja layin, dan ja layi kawai in shige. Dan ja layi, dan ja layi kawai in shige.
Ai ka san abin ne, a dai ɗan dai yi haƙuri.
Da ya haƙuri malam. Yanzu inda ya zo fa, duk hadisin da ya ce wafil babu fa sai ya kawo mana shi. Sannan ya kawo wasu ma wanda shi Imamu Tirmidhi bai kawo ba. Na fata an gane. Sannan duk sai ya kawo shi fa, amma duk irin na tsallakewa nake. In na ga wani da yake da muhimmanci haka wanda ya dan fi bayani akan wanda muke dan shiga mu dan yi. An gane, Allah ya datar da mu. To mu daure mu yi haƙuri, in ba mu gama ba wasu za su zo su dora. Haka ka'ida Allah take, Allah ya datar da mu. Malai ce haddathana Mahmud bin Gailana qala haddathana Abu Dawud qala akhbarana Shu'ba wal Mas'udi an Alqamah bin Marsadin an Abi Rabi'i an Abi Hurairata qala Abu Hurairah ya ce qala Rasulullah Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce arba'un, abu huɗu ko kace ɗabi'o'i guda huɗu, fi ummati, a cikin al'ummata, min amrin jahiliya. An gane, lamari ne na jahiliya, ɗabi'o'i ne na jahiliya, al'amari ne na jahiliya. Lan yada'ahunna annasu, lan yada'ahunna annasu. Annabi ya ce mafi yawan mutane ba za su bari ba. Kuma gashi ɗabi'o'i ne na jahiliya, amma a al'ummata wannan al'amarin mafi yawan mutane ba za su bar su ba, wasu ne za su bari, masu jin maganar annabi. Allah ka samu daga cikin masu jin maganar annabi. Amma mafi yawa wasu sai sun yi. Annabi ya ce ga su, anniyahatu shine mahallin karatun, kuka na ihu, ihu, ai kuka na ihu yayin da Allah ya jarrabi mutum da bala'i. Ya ce mafi yawan al'ummata za su ringa yi. Wa ta'an fil ahsabi, nabi kenan, suka a darajar mutum, wani mutum mai kima mai daraja, amma a rinka sukan ainihin wato nasabarsa, a rinka ɓata shi. Gashi nan kuwa yanzu zaka gani mala an shiga gidan rediyo ko a siyasancen nan, ita ma tana ɗan kambama wannan abun na duk kimar ka, duk martaba ka, ya gana cin mutuncin mutum, gana keta shi mala. Na uku ko wala adawa, an gane, da ainihin wato ƙudirce wai cuta tana ainihin yaɗuwa a karan kanta ne, ba Allah ne yake yada cuta ba. An gane, wanda wannan kuma saukar da tauhidi yake. Ka yarda ka ƙudirce a ranka cuta irin mai yaɗuwa ita ce al'adawa. To duk yaduwan nan tata da take yi, ina fata an gane ko, tana yaɗuwa ne da izinin Allah da nufin Allah, ba a karan kanta ba ne. Kamar da likitoci zaka je sun gigice ko ai magani kaza, ai maganin ga wata annoba nan ta sauka, ina fata an gane, ai ta bi kwararo ana yi musu allura. An gane, yanzu ma na ana ta yi kyanda, ai kyanda ai cuta ce mai yaɗuwa malam. To tana yaɗuwa ne da izinin Allah, ba a karan kanta ba. Da Allah kar ka gigita. An gane, yanzu zaka je ai ma me ake cewa rigakafin aje ai ma, amma kar ka damu, kar ka ɗau rigakafin ne za ta yi maganin wannan ciwo, shine abin da ake nufi. Amma ka nemi magani, ka kuma guji wanda kaga yana da cutar. An gane, amma a karan kanta ba ta yaɗuwa ta kama ka sai idan Allah ya yi, ita ce adawa. Amma al'umma ta malam za su rinka yawan kudircewa dan jahiliya su malam, da zarar an ce an samu wannan cutar dodewa suke su bar garin, an rinka gudu kenan, an rinka gigicewa kenan, saboda suna da aƙidar su ita ce take yaɗuwa a karan kanta take cutarwa ba Allah ba. Dan Allah ana ganewa, to al'umma ta ma za a yi wannan, ba gashi ba yanzu za ga an gigita. An gane, ana ta yawon rigakafi, ana ta yawon rigakafi. A jaraba bairun, annabi yake cewa raƙumi ya kamu da ciwon ƙarzuwa. Fa jaraba mi'atan, kamuwarsa da wannan ciwon shi raƙumin, don ita ma cututtuka ne guda bakwai da ainihin likitocin duniya suka ce suna yaɗuwa, daga ciki akwai wannan cutar ƙarzuwa din. An gane, ƙarzuwa tana daga cikin cutar da in kana zaune da mai yin ta yanzu yanzu nan za ka kamu da ita. Na fata an gane, guda bakwai ne. To sai suke cewa raƙumin nan da ya kamu da wannan ciwo, an gane ko, na ƙarzuwan nan, to ai fa a jaraba mi'atan, sai ka ga raƙumai 100 sun kamu da wannan ciwo na ƙarzuwa. Sai annabi ya ce faman a jarabal ba'ir al-awwal, wa ya sa wa raƙumin farko wannan ciwon na ƙarzuwa na farkon nan, wa ina ya kamu da shi? Idan kun ce wannan raƙumi ƙwaya ɗaya da ya kamu da ciwon nan aka zo aka saka shi cikin raƙumi 100, Duk raƙuman nan guda 100 suka kamu da ciwon nan ko? To shi na farko a ina ya kamu da shi? Daga nan zaka tabbatar Allah ne ko? An gane nan a hankalce ya ba su malam ya ce ku daina to, tunda mun ba haka ba in dai na farkon sai a ringa yin tasalsuli kenan. Shi kuma ya kama daga wajen wane ne, ya kama daga wajen wane, a'a kar ka kakka datse, ya kamu Allah ne ya samar kawai, kakka ringa tasalsuli. Shi kuma ga daga inda ya kamo, wataƙila wani ƙauye ya je, yau ya fita, yana nan gida wataƙila ba inda ya je, amma kurin sai a gan shi yana da wannan ciwon. An gane? To kuma raƙuman da suke garken kafin washe gari duk sun kamu da shi. Da Allah ana ganewa? Na hudun sai annabi ya ce wala anwa'u, da ƙudirce tasirin taurari. Shi ma wannan yana daga cikin aƙidun mutanen jahiliya, ɗabi'o'in jahiliya, al'umma ta za su ƙudirce wannan. A rinka tunanin taurari ne suke da tasirin aiwatar da wani abubuwa, hususan ɓangaren ruwa. Sai su rinka cewa mudirna, an sheƙa mana ruwa, ruwan nan ya sauka ne bai nau'i kaza wa kaza, da tauraro kaza da kaza, nau'u tauraro kenan, da tauraro kaza da kaza. Malamai suka ce babu laifi idan ka ce kai yanayi fa a watan August mafi yawa ana yin ruwa, babu laifi idan ka faɗi wannan in baka ƙudurce watan ne yake ruwa ba, tauraron ne yake ruwa. Ai al'ada ana irin wannan, a ce ai yanayi kaza yanzu mun kama wata kaza da shigar damuna kenan, manomi ya san wannan, kuma nan da wata 2 ai yanzu ruwan ya kama, yanzu marka marka ce, wannan ba laifi ba ne. Amma ƙudurcewa cewa tauraro ne a daidai lokaci kaza yake bayyana, in wannan tauraron ya bayyana to shi yake zubar da wannan ruwa ba Allah ba, to wannan ƙudurin tun jahiliya su suke da shi. Mu yanzu abin da ya kamata mu rinka yi, an gane, mu ce mudirna bi fadlillahi, Allah ya sauka mana ruwa da falalar Allah ne, amma ba tauraro kaza bace, an gane ko, ba wata kaza ba ne, ba yanayi kaza ba ne. Bakan gizo ma da ake faɗi duk shi ma haramun ne, duk jahiliya ne suke yi. A ce ai bakan gizo ne ya bayyana, shi ne ya tsotse ruwan, shi ya tafiyar da ruwan, a'a babu shi, Allah ne ya ce ruwan nan ya dakata. Na fatan an gane, kudirce wannan ɗin shi ma nau'i ne, ɗabi'o'i ne na mutanen jahiliya, kuma al'umma ta za su ringa yi, za ka ringa ji ana faɗa ɗin, gashi ko mu ma muna ji ɗin. Allah ya tsare, Allah ke yi. Ana Abi Hurairah ta an karɓo daga Abi Hurairah radiyallahu anhu annahu qala qala Rasulullahi, annabi ya ce arba'u khisalin, ɗabi'o'i guda huɗu, ka'inatun fi ummati, lalle za su wakana, za su tabbata a cikin al'ummata, hala kaunihinna, kuma tare da cewa min amril jahiliya, min umurihim, ɗabi'o'i ne na mutanen jahiliya, wa khisaluhum, halayen mutanen jahiliya ne da suka ɗabi'anta a kai, mafi yawan mutanen jahiliya, to ni ma al'ummata mafi yawa za su kamu da ita. Malam ya ce ya za mu haɗa wannan hadisin da nan ya ce arba'un da kuma hadisin Abi Huraira ɗin da ya zo a cikin Muslim da ya ce sintani, shi can sai ya ce ɗabi'o'i guda biyu, an gane, finnasu huma bihim kufrun, lallai mutane za su ringa aiwatarwa cikin al'ummata, amma kuma halaye ne na kafirai, ɗabi'o'i ne na kafirai. Malam ya ce za mu iya haɗa waɗannan hadisan ne da cewa bi annahu, cewa annabi da farko amma wahayi ne ya faɗi biyun, dan zaka ce ya can Abu Huraira ya ce biyu a ruwayan Muslim, nan kuma Abu Huraira ya ce huɗu, sai ka ce ya za a haɗa su? Sai ka ce da farko Allah ya yi wa annabi wahayin biyu ne ya faɗa mana, bayan ya gaya mana, ina fata an gane, summa auha ilaihi ba'da zalika, sai Allah ya ƙara ma wahayi bayan haka bizzawa'idi, da ƙarin biyu, fa akhbara bihi, sai annabi ya ba da labari. Shine dalili wannan. Dan kar ka ce can an faɗi biyu, nan kuma an faɗi huɗu, ya aka kenan? Kuma duk Abu Hurairah ne ke rotuwa, duk haka ya ji. An gane, yau bayan kwana 5, bayan kwana wata ɗaya, annabi ya faɗi biyu, sai kuma Allah ya ƙara ma wahayi a ƙara biyu, aka ƙara biyun, sai annabi ya ƙara faɗe. Shine ma'anar karatun. Lan yada'ahunna annasu, ay lan yatarakahunna annasu, mutane ba za su bar su ba galiban a galibi. Ai ma'ana na nufin a galibi, amma wasu mutane mumine malam masu cin magana annabi ba za su yi ba, ba a ce duk garin za a ringa yi ba. Lalle mafi yawan mutane, an gane, za su ci gaba da ainihin wato la yatarakuna hunna bi asrihim tarka hali ghairaha. Waɗannan ɗabi'o'i guda huɗu na jahiliya, mafi yawan ɗabi'o'in jahiliya mutane za su bar su, za a daina yi, amma banda hudun nan, hudun nan za a ci gaba da yi. Kuma min sunanil jahiliya, ɗabi'o'i ne na jahiliya. Fa innahunna, domin waɗannan ɗabi'o'i na jahiliya idan wasu sun bari, wasu daga cikin al'ummata ba za su bari ban ji annabi.
Wahiya ga su su ne anniyahatu, ihu, shine faɗin wa waila, ya shiga uku ya lalace, wa hasarata, ya shiga uku ya lalace, wannuduba da ihu, an gane, da kiran ainihin sunaye, sunan mamaci da faɗin irin ɗabi'o'insa, kyawawan halayensa. Wane ya mutu, mijingina ta mutu, madogara ta mutu, washe ja'ahu, an gane ko, wayo wayo, mun yi rashin sadaukantaka, mun yi rashin sadauki, mun yi rashin zaki, mun yi rashin dutse. Kaji wai dutse ne, majingina kenan, an gane, zaki ne. Irin waɗannan kalmomin mu yanzu zaka ji ana yi, zaka ji ana ɗan yi malam Allah sarki. Kaga a nan jiya jiya ma'u yake ba mu labari, kawai buga mawa ya ce menene, ya ce bangon su ya faɗi. Ya ce ba damuna ba ce malam, zaka ce bangon ku ya faɗi, wannan wani irin bala'i ne. Ya ce kai ba gane ba, wanmu ne wanda yake ɗaukar nauyin mu. Kaga bala'i ne, kaga bai san wannan karatun ba, an gane ko, ba bangon ku ba ne, Allah ne bangon ka malam, an gane. Eh, a'a, mutum ne babban wanku mai zumunci mai mutunci, ba laifi. Ina fatan an gane, dan ka ce Allah wane mai zumunci ne, Allah ka gafarta masa, wannan babu laifi, ana yin tawassuli da wannan. Dan annabi lokacin da sayyidina Hamza ya rasu ya ce Allah ka ji kan sayyidina Hamza, fa innahu wasulan, mutum mai sada zumunci, an ga kasir alkhairati, mutum ne mai yawan alkhairi. Amma abin da ake nufi daga hannu ka dora aka kana ihu kana bango ya faɗi, mutumin kirki mai kyawawan halaye shi ya ɗau nauyin mu, shine haramun din. An gane, ana ihu ana faɗe shine haramun din. Amma dan kai tawassuli da kyawawan halayensa kuma hakan ne ba ƙarya ba, dan Allah ana ganewa wane ya rasu mutumin kirki ne, Allah ya ji kansa, kaga ba ihu kake ba. Da Allah ana ganewa ya halatta wannan, dan sayyidina Rasulullah yayi wa sayyidina Hamza da shauran bayin Allah mu'mini. Ana gane karatun? Malam ya ce na biyu wa ta'anu da suka, an gane, ai qadahu ba'd an-nas fi nasabi ba'dihim bighairi ilmin, mutane su rinka sukan mutane a nasabarsu ba tare kuma da ilimi ba. Duk abin da suka faɗa ƙarya ne, kazafi ne, sharri ne. Shine fil ahsabi, ina fata an gane, a ɗaukakar su, a dangin su, a ɗaukakar dangin su. Shine mai ma ya'udduhu ar-rajulu min al-khisali, an gane, mutum sadauki mai fasaha mai basira, ina fatan an gane, shikenan a rinka lalata wannan ɗabi'ar, a rinka wani ai mutumin banza ne, ai kaza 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 kaza. Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye mu. Wala adawa, annabi ya ce da adawa, an gane, da yarda da kudirce cuta mai yaɗuwa tana yaɗuwa ne a karan kanta. Wannan ma yana daga cikin ɗabi'o'in mutanen jahiliya. A'a, tana yaɗuwa ne da izinin Allah. Duk wata cuta mai yaɗuwa mala, duk wata annoba da ta faru, kafin ta faru annoban nan a garinku, daga ina aka ɗauko ta? Za ka ga ɗan garinku ne ya fara ta, ba kuma inda ya je ya ɗauko ta. An gane, sai kuma ta yadu, tana yaɗuwa ne da izinin Ubangiji subhanahu wata'ala. Sai annabi ya ce a jaraba laba'iru, ai sara za jarabin. Raƙumin farko da ya kamu da wannan ciwo na ƙarzuwa, in ji annabi yake cewa, an gane, waye ya ainihin tsora ma wannan ciwon? Anan Muhammadu al-Itubi ya shiga aiko ma lugha, ya ce a ƙa'ida ba a cewa a jaraba, abin da ya fi daidai a ce jariba, jariba ba a jaraba ba, domin a jaraba an samar fi'ili ne na me, an sama alhamza ne da zai yi ta'addanci. Na fatan an gane, domin kuwa lazimi ne shi, shine sai ka ce, ya ce ka'ida kamar yadda ka san malamin luga ne mala, shi Muhammadu al-Itubi shine ya shiga littattafan luga, ya tafi al-Fayyumi, babban malami Fayyumi mai Mukhtarus Sahahi kenan, ya ce ka'ida ba a ce a jarabal ba'iru, sai dai ka ce a jarabal ba'iru, an gane, ba'iran, an kiyaye da kyau ko, amma a karan kansa ka ce a jarabal ba'iru, ka tsaya akan haka, malam ba zai yiwu ba, sai dai ka ce jaribal ba'iru, tunda lazimi ne. Raƙumi ya kamu da ciwon mai ciwon ƙarzuwa. Ya ce sai dai a ce jaribal ba'iru wa ghairuhu jaraban, to kuma min babi me, min babin ta'iba, sai ka ce ya jarabu, shine ya ta'abu. Da Allah ana ganewa? Fa huwa ajrabu, in ka ce ajrabu nan ya zama suna, shi raƙumin ya zama ajrabu, an gane, idan namiji ne, idan mace ce ka ce naqatun jaraba'u, haka za ka ce. Wa iblun jurbun, daga ce raƙuma sun kamu da ciwon ƙarzuwa. An gane da kyau ko? Malam yana faɗe ne cewa lallai wannan lafazin, ina fatan an gane ko, in ka ce a jaraba kuwa, to ka samar ainihin ya tashi daga me, Ya tashi daga lazimi ya koma muta'addi. Ina fata an gane, domin fi'ili asalinsa akwai lazimi akwai muta'addi. To idan lazimi ne ya kake so ya zama muta'addi, to akwai sinadaran da za ka ƙara masa. Daga cikin sinadaran ana ƙara ma alhamza. Kamar yanzu kharaja lazimi ne ai. Ya za ka kharaja zaidun, ba shi da buƙatuwa ya zama mafa'ulun bihi. Shine ma'ana abin da ake nufi lazimi. Kawai sai dai ya zo da fa'ili, baya zuwa da mafa'ulun bihi. Amma in kana son ya zo da mafa'ulun bihi, akwai sinadaran da za ka samar. Sai ka sa ma alhamza, hamza, sai ka ce akharaja zaidun, sai ka ce me? Amran, kaga ya zama mafa'ulun bihi kenan. Zaidi ya fitar. Can ko cewa kai zaidi ya fita. Kharaja zaidun, zaidi ya fita, shikenan baya buƙatar mafa'ulun bihi. Amma an ka ce akharaja zaidun, za mu saurare ka. Wa ya fitar? Zaidi ya fitar da wani. Ko kuma daga cikin sinadaran da yake mai da shi muta'addi akwai at-tadhifi. Kamar ka ce kharaja, ka da'afa wannan raɗin. Dan Allah kuna ganewa? Kharaja zaidun, sai ka ce amran. An gane da kyau ko? Eh, to duk waɗannan suna daga cikin sinadaran da ake yi. Allah ya samu dace. To shine nan malai yake ta so yi mana bayani dai. Kalma ajarabal ba'iru nan wajen lallai lafazin nan malam ba daga bakin annabi ba ne. Daga wanda ya rawaito ne watakila ya canza. Amma asalin a lugar larabci malam abin da ya zo dai ka ce jaribal ba'iru, raƙumin farko yayi, jaribal ba'iru al-awwalu, raƙumin farko yayi me? Ina fata an gane, ya kamu da ciwon ƙarzuwa. In ko ka ce a jaraba, to a nan wajen sai dai ya zama ainihin wato muta'addi. A jarabal ba'iru ba'iran, kaga ya zama na farko nan fa'ili, ba'iran shine mafa'ulin bihi. To ya ta kawo kuma ainihin wato fi'ilan da yawa mala ya ta kawo wato dan fi'ili ɗaya kan sama yana da masdari biyu, uku, huɗu ana samu. Ana samun fi'ili ɗaya mai masdari biyu, masdari uku, masdari uku, masdari huɗu. Da Allah ana ganewa mafi yawa dai da wahala ka samu fi'ili mai masdari biyar ko masdari huɗu. An gane, na taɓa gaya muku fi'ili ɗaya ne a larabci mai masdari nawa? Na taɓa faɗi. Mai masdari nawa? 10 ne ce malam. Wanne ne malam? Na faɗi fi'ilin ai. Wani fi'ili ne? Ka manta? A nima ba zan faɗa ba kenan. Eh, tunda nima na ci wahala kafin gano shi. Ba zan faɗa ba, na baka assignment ka je ka gano min shi. Ko ba haka ba ne? Ba zan faɗa ba. Fajaraba mi'ata ba'irin, raƙumin farko. An gane, ya ce raƙumi ne ƙwaya ɗaya ya kamu da ciwon ƙarzuwa, amma sai da raƙumi 100 suka kamu da wannan ciwon. Sai annabi ya ce to aja man ajarabal ba'ira al-awwala, wa ya sanya na farko ya kamu da wannan cutar? An tafi da kai kenan min mansara. An gane wannan cuta ce kenan mai tafiya. Kaga daga nan zaka gano wane ne Allah kenan. Allah ne wanda ya wani farkon. Ashe wannan cutar ba ta yaɗuwa a karan kanta, har da raƙumi 100 ma ya kamu da ita malam daga Allah ne. Na huɗu annabi ya ce wal anwa'u da taurari, annau'u annajamu, tauraro yayin da zai faɗo, yayin da zai faɗi, idan ainihin wato ya tafi lokacin magariba, daidai lokacin magariba ya tafi zai faɗi, ko kuma a'a an gane da kyau ko akwai wani wanda zai fito yayin da zai fito daga gabas, lokacin da zai bulo da wani lokacin da zai faɗi, a wannan lokacin daidai faɗuwarsa daidai fitowarsa shine a ƙa'idar larabci ma ake cewa nau'u. To kuma shikenan da ƙarshe sai aka rinka bawa shi kansa tauraron suna da nau'u din. Amma asalin kalmar nau'u faɗuwar tauraro yayin da zai faɗi ko yayin da zai fito. Da Allah ana gane ya ce na annajamu, sai ka ce ya nu'un najamu, sai aka ce nau'an, an gane nau'u da alhamza. Ai ma'ana a nan wajen shine a wata ruwayar annabi ya fassara mana sai su rinka cewa mudirna bi nau'i kaza wa kaza. Shine a wani hadisin annabi ya fassara sai ya ce wal istisqa'u bin nujumi. Wannan yana daga cikin ɗabi'o'in mutanen jahiliya, amma al'umma ta za a samu su rinka yi, shine ɗalabu suqya biha, neman a shayar da su ruwa. Tauraron za a rinka roƙo, tauraron za a rinka surayya ki shayar da mu ruwa. An gane tauraro ka zo a shayar da mu ruwa, ko kuma a ce a'a ai tauraruwa kaza ce yanzu ta shayar da mu ruwa. Wannan in ka kudirce har a zuciyarka kafirci ne malam, ina fata an gane. In mutum ya shiga wuta ba zai fita ba har abada in ka kudirce lalle wannan tauraron ne yake ruwa. Da Allah an gane. Amma malamai suka ce in ka ce kai ai tauraro kaza ne, yanayi ne na lokaci kaza ya kamu ya shiga, daman wannan yanayin na yawan yin ruwa ne. An gane a ɗabi'ance a al'adance wasu sun ce wannan ba matsala. Amma ka ƙudirce cewa wannan tauraron ne yake sheƙa ruwa, ko wannan watan da ya kama shi yake sheƙa ruwa ba Allah ba.
Ba Allah ne ya kawo ba, an gane? Taurari ba su da wani tasiri, ba su san ma wannan ruwan ba, an gane? Ba su da wani tasiri, ba su san ana yin wannan aikin ba ma. Da Allah ana ganewa? Wannan shine ka'ida. Ai ma'ana anna itiqadin rajuli, mutum ya kudirce a ransa nuzulal matsari, ruwa yana sauka, bi zuhuri najmi kaza, saboda bayyanar tauraro kaza, haramun, haramun ne wannan kudircewa, haramun ne. Wa inna ma yajibu, abin da ya kamata, abin da ya wajaba, an yi qala, a ce mudirna bi fadlillah, shine abin da annabi ya ce. Annabi ya ce a cikin ku akwai mai wayar gari mumini, akwai wanda yake wayar gari ya kafircewa Allah. Annabi ya ce wanda ya wayi gari ya ce mudirna bi fadlillah, an shekarwa da daddare, da safe muna tashi mu ce kai alhamdulillah, jiya mun sha falala Allah, jiya mun sha ruwa, malam mun sha ruwa jiya da falala Allah. Haka ake so mumini ya faɗa. Amma wanda ya tashi na ce kai tauraro jiya, tauraro kaza ta sheƙa mana ruwa, tauraro kaza ta sheƙa mana ruwa jiya, wannan kuma kafirci ne, ya butulcewa Allah. Allah ya kare mu, Allah ya jibinci lamarin mu.
Wancan kalmar alƙa ne ko?
Eh?
Alƙa?
Alƙa kuma. A alaƙe dai. Eh, laƙe ne ba alƙa ba. Alƙa ɗin ai ka samu alif shi ma. Malam ya tuno mana kai in ka manta. Eh, shine laƙiya. Laƙa, laƙiya. Da Allah an gane to yana da mazari guda 10. Eh, malam kana nan kai karatu ko ka kiyaye. To alhamdulillah, Allah ya datar da mu. Eh, ga yau ga wani ya tuna ma malam. Ka ji ko? Yawwa, laƙiya ne. Malam ya ce wannan hadisi na Abi Huraira Imam Muslim ya fitar da shi. Akwai ayyuma guda 8 da suka fitar da wannan hadisin. Tsakanin daga fiƙin hadisin nan. Na farko dai shine bayanin ko fiƙin da Imam Tirmidhi ya fitar, babi da yake bayani akan haramun ne kuka na iyo. An gane, yayin da Allah ya jaro mutum da bala'i. An gane? Sannan fiƙihu na biyu ya ce inayatu shari'i. Hadisin nan yana nuna mana shari'a tana kulawa sosai, an gane, da faɗakar da mutane akan nisantuwa daga dukkan wani aiki na jahiliya wanda yake kore musulunci. Musulunci ya kula da wannan. Kar ka ɗauka ba faɗa ba. Duk wani abu da zai haifar ma da shirka, an gane, ko ya lalata ma imani, wallahi musulunci sai da ya kula da wannan abu, sai da kuma ya yi bayaninsa. Shine kamar yanzu a nan wajen da aka faɗa. Ya ce wa munaqada, duk abin da zai warware alkawarin da ka ɗauko tsakaninka da annabin Allah. Ina fata an gane. Malam ya ce annabi sallallahu alaihi wasallama shari'a ta kula da yi mana bayani akan wannan abun. Fiqhu na huɗu ya ce tahrimu ta'ani, an haramta su kafin nasabin a nasaba, bina'u zammin wa aibin, na hanyar aibatawa, irin misalin aibatawa, an gane, ko tozartarwa, bi an ya qadaha fi nasabi ahadin minan nasi, mutum ya rinka sukan wani mutum a nasabarsa, an gane, ya ci mutuncinsa, ya ci zarafinsa. Alhali annabi ya hana, li'annahu hujumun alal gaibi, domin wannan shiga gaibi ne mala, wa dukhulun, shiga ne cikin abin da babu ruwanka, kuma kaskantar da musulmi ne, kaskantar da ainihin wulakantar da mumini ne, kuma wa kasabu qalbihi bi idkhal al'ar alaihi, da shigar da cutarwa a cikin zuciyarsa. Dan duk mutumin da aka aibata ma dangi sai ya ji a zuciyarsa ba daɗi. Haka kawai ka ce ai ku ba mutane kaza ba ne, ku ba mayu ba ne, ku ba ainihin kaza ba ne, wata ɗabi'a wacce ka san duk wanda aka raba wa mutum a danginsa ba zai ji daɗi ba, ka ɗauko ka raba ma kuma ƙarya da ƙazafi. Da Allah ana ganewa, wannan babu kyau, yana cikin abin da musulunci ya rigima da shi. Wa minha, daga cikin fiqhun hadisin nan, tahrimun niyaha, shine mahallin karatun, haramta ihu, ihu, kuka na ihu. An gane da kyau ko? Wa huwa ta'didu, shine irga kyawawan aikin mamaci da faɗin kyawawan halayensa, irin ka rinka cewa wa kafa, an gane, ka rinka cewa wayyo, an gane, kogo, kogo, wai kogo, in an ce kogo bai mafaka ba kenan, kogo ya faɗi, kogo ya mutu malam, wayyo dutse ya mutu, wayyo majinginan mu ta mutu, wayyo bawa mai karamci mai mutunci ya mutu, kana ihu kana kuka, wa huwa haramun, wannan haramun ne malam. Wa in lam yakun ma'ahu buka'un, idan ba kuka, kurin faɗe ake yi, amma ba a kukan, ba a ihun, kawai faɗe ake yi. Ina fata an gane ko, shi ma babu kyau, li'anna fi zalika tasakhutan liqada'illahi ta'ala. Ina fata an gane, domin a cikin haka akwai ainihin nuna fushi da ƙyanƙyami na hukuncin Allah subhanahu wata'ala, akwai kuma cin karo da hukunce-hukuncen Allah, yadda Allah ya hukunta kana rigima da hukuncin Allah, Kana cewa ku ba ku yarda da hukuncin Allah ba kenan, dan me Allah ya muku kaza, dan me Allah ya muku kaza. Allah wallahu ta'ala alamu, haramun ne. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce haza hadisun hasanun, wannan hadisi hasanun, yana daraja hasan, bai kai daraja A ba. Yace saboda me? Zahiri saboda Abin Rabi'i a isnadin zaka ji ya ce haddathana Abu Rabi'i, fa innahu qala fi taqrib maqbul, dan shi in ya zo a hadisi to hadisin sa maqbuli ne, bai kai darajar ainihin mai darajar A ba. Idan an samu sun rawaito irin hadisin sa za a karɓa hadisin sa. An gane, li anna al-haqqa annahu saduqun, domin shi saduki ne mala. Sai yasa nan Imamu Tirmidhi ya ce hadisin sa hasanun, mai daraja hasan ne. To Allah ya samu dace. Matsaya nan kuma mu dora, mun gama da wannan babi, mu dora ko babu ma ja fi karahiyatul bukai ala al-mayyiti, babun da ya zo akan haramci. Duk dai muna ƙara jaddadawa, karahiya nan ana nufin haramci. Babun da ya zo akan haramun ne yin kuka ga mamaci. Kuka kawai ake buƙata na sharbi, amma ku rinka kuka na ihu, ku rinka yi kuka, a'a, ku bashi dai kawai a ga hawaye yana zuba. Shi ma ɗin inda za ka ƙi ɗin ka share ka yi kukan zuci, shi aka fi so. Amma yi wa mamaci kuka haramun ne. حدثنا عبد الله بن أبي زياد قال حدثنا يعقوب بن إبراهيم بن سعد قال حدثني أبي عن صالح بن كيسان تابعيني، عن الزهري دقى إمام الزهري تابعيني، عن سالم بن عبد الله تابعيني. Malamai suka ce an samu tabi'ai uku a nan. An gane, a wannan hadisi an samu ruwayar tabi'i daga tabi'i, tabi'ai guda uku. An abihi, daga babansa. Waye baban nasa? Abdullahi dan Umar ake nufi. Kala ya ce kala Umar, kaga da ya rawaito daga mahaifi. An gane, Abdullahi dan Umar ya rawaito daga babansa ka dan ya ce kala Umar bin al-Khattabi, Umar dan Haddabi ya ce kala Rasulullah, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce al-mayyitu, mamaci, yu'azzabu, ane ma azaba, bi bukai ahlihi alaihi, da kukan iyalinsa da suke mara. To gunji, dan me za ku rinka wa mamaci kuka? An gane ko? To zahirin hadisin wasu su sun tafi Abdullahi dan Umar da shi sai na Umar sun tafi akan yayi ma umarni ko bai muku umarni ba. Da Allah ana ganewa, ya ce in na mutu ku yi mun kuka, ko al'adarsa daman shi duk gida duk inda aka yi kuka zai ce ku kuka, ku kuka, shi ma kuma ya barke da kuka, har umarni yake a rinka yi. An gane ko a'a ba al'adarsa ba ce. An gane, zahirin fahimtar Sayyidina Umar da Abdullahi dan Umar abin da suka tafi kai kenan. Lalle duk inda dangi, dan shine fiqhun da aka tabbatar da ya ga anewa, da ya ga Suhaibu yana kuka, ya ce Suhaibu kaka ƙara yi, so kuke ka jaza ma bala'i. An gane, don kukanka zai sa a yi ma azaba. An gane, amma mafi yawan malamai sun tafi akan sai in al'adar ka ce, sai in kai wasiya ka ce idan na mutu ku yi mun kuka, ko kuma aka ringa shagube, za ku yi kuka ne idan na mutu. To kaga wannan ai umarni kake bayarwa, wannan shagwaban naka ai kana sanarwa, ko ba haka ba ne? To idan amma za a yi ma azaba zai zama sababi. Amma idan baka yi umarni ba, baka yi wasiya ba, kai hasali ma kana ta faɗi idan na mutu kana yi mun kuka, idan saboda ka san al'adar garin, ka san yanayin garin, sai ka mutu saka yi, su kaɗai za a rubuta wa zunubin. Ana ganewa? An Salimin, an karbo daga Salim bin Abdullahi, an abihi, daga babansa, kala ya ce kala Umar bin al-Khattabi, Umar dan Haddabi ya ce kala Rasulullahi, annabi ya ce al-mayyit, mamaci, yu'azzabu, ane ma azaba, bi bukai ahlihi alaihi, ai bi sababi bukaihim, sababin kukansu, ala mautihi, akan mutuwarsa. Malam ya ce waqtulifa, an yi saɓani, fi ma'ana hadal hadisi, ko akan ma'anar wannan hadisi, ala aqwalin, akan maganganu guda bakwai, duk kuma sai da ya jero su. Amma sai ya ɗau na ƙarshe ya ce warrajihu, wanda ya fi rinjaye a cikin maganganun nan, annahu yu'azzabu, ane wa mamaci azaba ne, idza kana zalika min adatihi wa sunnatihi, kama huwa mazhabul Imam al-Bukhari. Wannan shine fahimtar Imam al-Bukhari da mafi yawan malamai. Idan al'adarsa ce yin kukan shi ma, idan al'adarsa ce, sunnarsa ce, shi yayi wasiya. An gane, ko a gidan ya sani duk wanda ya mutu sai ya zauna yana wannan kukan na ihu, babansa ya mutu yayi, shi ma dan an laifi ne. Da Allah ana ganewa a wajensu, ai a wajensa sau kwaikwaya ko. To idan al'adar sai irin wannan, to shine in an kukan za a yi mar azaba. Amma in ba haka ba fa ba za a yi mar ba, kamar da taƙiƙin hakan zai zo. Malai ce wannan hadisi na Sayyidina Umar dan Haddabu muttafaqun alaihi, Buhari da Muslim sun hadawa a rawaito shi. Akwai ayyuma guda 12 da suka fitar da wannan hadisin. Wa fil babi, a wannan babi inji Imam Tirmidhi, an Ibn Umar, an karbo irin wannan hadisin daga Ibn Umar, wa Imran bin Husayn, da Imran dan Husayn, ga sunan guda biyu ne.
Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadisi Umar, hadisin nan na Sayyidina Umar hadisin hasanun sahihun. Ai kaji Buhari da Muslim sun hada rawaito shi. Wa qad kariha qaumun, haqiqa wasu mutane sun ce haramun ne, min ahli ilimi, ma abota ilimi sun haramta albuka a kuka alal mayyitin ga mamaci. Qalu, sun ce almayyitu mamaci yu'azzabu, ane ma azaba bi bukai ahlihi alaihi, an gane, da kukan iyalinsa da suke masa. Kuma wa zahabu ila hadha hadisi, madogararsu wannan hadisin, madogararsu wannan hadisin jama'a. Wa qala Ibn al-Mubaraki, ibn wai ana nufin kai tsaye kawai, ko yayi umarni ko bai umarni ba, ai ainihin tafsirin bi yake kawo mana. Wa qala Ibn al-Mubarak, Ibn al-Mubarak ya ce arju, ni dai ina sa ran in kana yanahahum, idan yana hana su kukan nan fi hayatihi a rayuwarsa, to ina sa ran Allah ya kuna alaihi min zalika shay'un. Kaga ya ɗau fasara ta bi kenan, an gane, ina sa ran babu wani abu da zai same shi, an gane. To kaga ya ɗau fasara ita ce wacce su Imam Bukhari suka tafi akai, an kiyaye da kyau ko. Ita kuma wacce fasara ta farko ita ce wacce Sayyidina Umar da ɗan nasa suka tafi akai, ko ya ce ayi ko bai ce ayi ba, ko ya yi wasiya ko bai wasiya ba. Kaga ala ayyi halin jama'a mu kiyaye kenan yi wa mamaci kuka. Da Allah ana ganewa, mu kiyaye wa mamaci kuka, domin ga sabanin malaman, ga ɗaya cikin manya-manyan sabon annabi Sayyidina Umar shi ya tafi akai kawai, ko ba kai wasiya ba, inda aka yi ma kukan nan za a yi ma azaba. Amma mafi yawan malamai, mafi yawan sahabbai, mafi yawan tabi'ai sun tafi akan sai in al'adar ka ce, sai in kai wasiya. Jama'a ana ganewa? To shine kuma nan sai ya kawo mana ainihin wato saɓani da aka yi wajen me ma'anar hadisin. Duk ya kawo mana ga nan, ya kawo maganganu har guda shida, sannan ya kawo mana an gane cewa wacce ce wacce ya kamata a ɗauka. Shine ya ce wal hasilu, a dunkule dai, a dunkule, anna hadha ta'ziba, malam ya ce wannan azabtarwar fi haƙƙi, gaskiya a haƙƙin mallahu tasabbubun ne, tana haƙƙin wanda shi ya sa, shi ne sababi fi bukai ahlihi alaihi, shi ya sabbaba iyalinsa su ringe makuka. Gaskiya wannan shi furin jayi. Ya ce bi an yakuna albuka'u, a ce kukan min sunnatihi, daman al'adarsa ne, wa dariqatihi, duk 'ya'yansa sun sani, duk inda aka yi mutuwa sai an je yana ihu, a wajensa kenan suka kwaikwaya. Dan Allah ana ganewa, in ɗabi'arsa ne duk wanda aka yi kuka sai ya yi birgima, sai ya sa hannu aka ya ta irin wannan ihun, wayyo babana ya mutu, wayyo na shiga uku na lalace, wayya billahi. Ko kuma a au ausabihi, ko kuma yayi wasiya da shi fi hayatihi a rayuwarsa, au Arafa, ko kuma ya san anna ahlahu, iyalansa sai ya fa'aluna zalika, za su aikata haka, ya sani shi. Kuma wa ahmalan nahaya wa zajara anhu, amma kuma yayi sakaci malam, shi ya san iyalansa za su yi, amma kuma bai tsawatar da su ba, bai nanata ba kafin ya mutu. Kullum duk inda ya samu munasaba zai ce kada a yi mun kuka, ya san za su yi amma kada a yi mun. Wa hadha tawjihu, ya ce gaskiya wannan ma'anar, wannan fahimtar ita ce wacce ta fi kusa ni a wajena, ni ma kuma ita na ɗauka, in ji wa, in ji Muhammadu al-Yutubi, eh ni ma ita na ɗauka dai ita ce fahimtar Imam Bukhari da shauransu. Makarasa ko. حدثنا علي بن حجر قال أخبرنا محمد بن عمار قال حدثني أسيد بن أبي أسيد أن موسى بن أبي موسى، موسى دان أبي موسى ني الأشعرية، أخبره شيء باش الأباري أنا أبيه دقبابنسا أبو موسى الأشعري كنا، أن رسول الله يتي حقيقة النبي قال يتي ما من ميت، باب ونممتي يموت da zai mutu ko sanda zai mutu ko bayan ya mutu, fa ya qumu baqihi, yana mutuwa kuma masu kuka su miƙe su yi ta kuka, su yi ta kuka. Fa ya ƙulu, mai kukan yana cewa wa jabala, nuduba ce, wayo dutse ya mutu, wa sayyida, wayo shugabanmu ya mutu. Shine fa abin da ba a so, wayo a rinka haɗawa da wayo, ana kuma kukan, ana hawaye, ana ihu, auna hawa zalika ko makamancin wannan. Kuna ji, babu wani mutum da zai mutu sanda zai mutu din ko bayan ya mutu a samu wani ya rinka yin irin wannan kuka na faɗin irin waɗannan darajoji na shi da ɗaukaka tasa ta gaskiya ko ta ƙarya. Illa wukila bihi malakani, kana ji sai an wakilta mala'iku guda biyu akan mamacin, akan mamacin za a wakilta. Yala hazanihi, za su rinka dukan kirjinsa, shine yala hazanihi, za su rinka dukansa. A haka za kunta duk sanda shi wancan wai mai kukan ya ɗora hannu a kayan ce wayo bango ya faɗi, Sai mala'ikun su daki kirjinsa, ka ce daman kai ne bangon su? Ka ji ba? Wayo shugabanmu ya mutu, su daki kirjinsa, daman kai ne shugabansu. Shi mamacin ba za a ringa jibga, dan Allah kun ringa yi to ku jawo mamacin ku jibga. Amma na hadisin malam ya ce bai inganta ba, na kamar ya ce bai inganta ba malam. An Musa, an karɓa daga Musa, ya inganta ƙwarai kuwa da gaske. An Musa bin Abi Musa al-Ashari an abihi, ai babansa Abu Musa al-Ashari malam. Anna Rasulullah ya ce annabi ya ce ma min mayyitin, babu wani mamaci mutuwa ta hakika, ko ana nufin lokacin da yake sharafa zai mutu. An gane? E, ya mutu lokacin da zai mutu, fa ya qumu bakihi, sai mai kuka ya tsaya yana kuka, fa ya qula wa jabala wa sayyida aw na zalika, ko makamancin irin wannan kalmomi da ba a so a faɗa, illa wukila ko illa wukila ya zo a ruwaya, wukila da tashdidi ko wukila bigairi tashdidin, bihi malakani, sai an wakilta mala'iku guda biyu a kabarinsa ko kuma sam da zai mutum yana sharafa din, kuna ihu wayyo, in ana samun haka yi sanda zai mutum waɗansu su ta kuka, wayyo wani zai mutu, wayyo majinginan mu zai mutu, madogaran mu zai mutu, kaji shine madogaran su. To a daidai nan ko a kabarin sai mala'ikun nan guda biyu yala hazanihi, su rinka dukan ƙirjin sa malam, suna a haka za kunta, an ce wannan taubihi ne, wai haka kake, haka kake, daman kai ne majinginan su, kai ne madogaran su, daman kai ne shugaban su, kai ka da wani rayuwar su ba Allah ba ne. Hadisi Abi Musa, hadisi nan na Abi Musa malam ya ce hasanun, hadisi ne malam gangariya mai kyau, amma fa ya ce yaya zai zama hasanun, shine abin da ya ji hankali na dazu nace bai inganta ba, ya inganta malam. Yace saboda an man mutaba'a, ya ce asalin hadisin ba za a ce hasanun ba ne, me isa Imam Tirmidhi ya ce ma hasanun? Saboda an man mutaba'a. Da Allah ana ganewa, ita ce tana nan a cikin Imam Al-Hakim ya fitar da mutaba'ar, an gane, kuma Imam Bukhari ma ya fitar da irinsa, sai sa za mu ce hadisin ya inganta. Yace daga Nu'man bin Bashirin ya ce ugumi ala Abdullahi bin Rawaha, wata rana Abdullahi dan Rawaha ya suma sanda zai mutu, sai yar uwarsa Amratu ta rushe da kuka, ta ce wa jabala, ka san wa aiwa majingina ne, shikenan ka san mata sun fi irin daman wannan abun, wayyo bango zai faɗi, wayyo dutse, wayyo dutse ya mutu, ta rinka irga irin kyawawan halayensa, abin da ba a so da ihu. Da tawassuli ke tsakaninta da Allah, Allah gafartawa ne, ka san mutumin kirki ne, an gane, ya kyautata mana, ya sada zumunci, babu laifi wannan. Ƙala aka ce, faƙala hina faƙa, shi Abdullahi bin Rawaha yayin da ya farka sai ya ce da ita ma qulti shay'an illa qala li, kaga hadisin ya tabbata. Yace baki taɓa faɗar wata ɗabi'a daga cikin ɗabi'o'incin da kike faɗa ba sanda kike ihu, sai an ce da ni dama haka kake, anta kazalika, dama haka kake sharafa. Sai yasa kaga yanzu ma'anar hadisin nan da ma ce ba ce i ba hina ya mutu, ko dai kana sharafa zaka mutu ko bayan ka mutum, lallai sai Allah ya wakilta mala'iku guda biyu. Ga Abdullahi dan Rawaha ya tabbatar mana da haka, shi Ammar kafin ya mutu tunda take cewa wa jabala, sai a ce daman Abdullahi bin Rawaha mala'iku suna kusa da shi, shi ya faɗa mata daman haka kake, daman haka kake. Kaga kana ji da bala'i na mutuwa, sannan ga mala'iku suna kwankwasar ka, saboda haka haramun ne kar ka jawo kanka, an gane, a ƙyale shi da jin bala'in mutuwar ma, ya kuma bayan jin bala'in mutuwa kuma ga mala'iku suna zabga mafaɗa, a waccan ruwayan ma an ce suna dukan kirjinsa, ko ba haka ba ne? Ka haka kake daman, da Allah ya ƙyale shi ya mutu lafiya, an gane. Ku daina irin waɗannan kukan, ku daina irin wannan ifa-ifan. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce haza hadisin hasanun garibun, hadisi ne hasanun garibun. Me yasa ya ce magaribi? Saboda Asid ɗin nan bin Abi Asidin shi kadai ne ya rawaito shi daga Abi Musa. Da an samu wani ya rawaito shi daga Abi Musa, shi kuma Asidin ɗin nan maqbuli ne, ba za a karɓa hadisin sa ba sai an samu wani ya man mutaba'a, an gane, ya ƙara rawaitowa daga wajen Abi Musa ɗin, ai kuna ganewa, shine sai a ce madar mai daraja ne hasanun ɗin. Amma a nan da Imamu Tirmidhi ya hasana shi ya ce garibin, shine Imamul Itubi ya ce eh za mu yadda, mun yadda da hasanun ɗin ne, saboda me? Saboda Imamul Buhari ya fitar da irin hadisin, shine ya kawo mana ruwayan Nu'man bin Bashiri, ruwayan Abdullahi bin Rawaha. Ai kuna ganewa ko? Allah ya ƙara ganar da mu, Allah ya datar da mu, sai mu tsaya ana. Allah ya sa masa albarka abin da muka karanta. Eh, kun ga dai ala ayyi halin abin da ake so a nuna mana ihu da kuka, ko kai ta ihun Ko kuma kana ihun kana faɗar waɗansu darajojinsa ko na ƙarya ko ma na gaskiya ne, to wannan haramun ne. Dan Allah ana ganewa, shine batun da ake so a gaya mana, maza ko mata.
Raba da malam, yanzu irin gidajen rediyo da suke sa wasu abubuwa ana ganin kuma ilimi ne ya zo da shi. Kamar su ce za a yi ruwa gobe, kuma mutum shi kuma da jahilcin sa shi zai ce ai an ce za a yi ruwa.
Za a yi ruwa, gaskiya.
Ko a ce annoba za ta samu, za a yi fari, za a yi waye.
Gaskiya irin wannan malam.
Suna ɗora mutane a kan aƙida.
To kaga yanzu baka ga daman annabi ya ce mafi yawan al'umma ta za su yi ba. Ai kaga yanzu hadisin me yake nuna mana? Annabi ya ce lamari ne na jahiliya, amma fa waɗansu daga cikin al'umma ta ba za su yi ba, amma galibi mafi yawa za su rinka yin wannan abubuwa. Kaga irin wannan gona ce zai yi kama da irin wannan abubuwa yanzu da muka faɗa. A rinka cewa ai kaza, a rinka yankewa kai tsaye. An gane da ma cewa akai watakila muna sa rai, muna zato, ko ba haka ba ne? Amma yankewa shiga gonar Allah ne kai tsaye, ai annoba za ta faru. Ina fata an gane ko ya kai ka sani kai tsaye za a yi ruwa yau, kuma ga ba irin ba. Wani sa'in kaga an dace an yi duk irin wannan, hakan ce focus da suke yi. An gane idan focus ne, matsayin manomi da ya daɗe yana noma, ya daɗe yana noma, aka ce za ka ga a gonarsa ya fara shiri, ya ce wannan ruwan sauka zai, ba yana nufin gaibu ba ne wannan. Yau da gobe ne ya san ya ga iska tana bugawa daga yamma, ko ruwan ya ga mai hadari ne daga yamma ko mai hadari ne daga gabas, so tari yana sauka. To irin wannan ya ga ya haɗa ya nasa ya nasa ya gudu, wannan ba shiga gonar Allah ba ne. Amma shiga gonar Allah kai tsaye ka yanke ka ce kawai za a yi ruwan nan gobe, wannan shine shiga gonar Allah, wannan haramun ne. Irin wannan abubuwa da suke babu kyau. Allah ya tsare, Allah ya datar da mu. Ina jin ka.
Yawwa, magana ta dama akan duba ilimin taurari ne.
Akan me?
Ilimin taurari. Akwai wasu mutane wanda suke cewa kan suke magana akan su misali suka ga mutum ma suke faɗa taurarin su. Ni shine bayan tambaya ta.
Wannan haramun ne.
Yawwa.
Shi ma annabi ya faɗe shi, al-i'tiqadu bin nujumi kenan. A ce ai tauraron ka kaza, tauraron kawa ne, daman shine asalin shirkar ai. A gane tauraro ba shi da wani tasiri. Ba wani ɗan adam da yake da wani tauraro da Allah ya halicce shi da ɗabi'ar wannan tauraron, duk ƙarya ne, babu. Wannan ilimin kafirci ne, ka kiyaye da kyau. Ina fatan an gane, Allah ya halicci taurari don hikimarsa haskaka sama, zinatan, su zamo ƙawa ne a sama. Da Allah ana ganewa da ado kamar yadda Allah ya faɗa. Shi kenan a bashi, ba su da wani tasiri, ba su da wani abu na aiwatar da tasirin rayuwar duniya na yin ruwa ko yin iska ko haifar da wani bala'i ko masifa ko wani alheri, duk babu, duk ƙarya ne. Babu wani mutum da za a ce an haife shi a lokaci kaza, don haka dole ne sai an ga bala'i ya samu saboda tauraron nan mai ɗabi'ar bala'i ne ko tauraron nan mai ɗabi'ar alheri ne, duk babu, duk ƙarya ne. Kuma duk wanda ya da wannan ya yi shirka. Ka kiyaye ko duk mun karanta a tauhidi. Allah ya datar da mu, Allah ya gafarta mana. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Baka ga Indiya har yanzu suna yi ba? Za ga Indiyawa ai tauraron ka kaza ne, bari mu karanta ma taurarin ka.